Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kamar Su Ji Ɗaya. Kashi na 25, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Malam tuni sun koma inda aka sauke su suna hira. Dada tana a wajen su da mami. Zainura tana zaune a falo ita da Salma sai ga Irfan ya shigo ya sha wanka ya kalli Salma ya ce, "Fatan dai yanzu ana sallah, matar yaya Na'im." Salma ta ce, "Kai ka sani, an faɗa ma yanzu da ni." Irfan ya ce, "Ina Rahil wai?" Salma ta ce, "Ni ban san wani Rahil ba wallahi, waye?" Ganin fa aljani ne, kuma idan mutum yana da aljanu idan ya warke baya sanin me yayi ma, sai ya share zancen. Zainura tana zaune sai ga Hunayf ma sun fito da Aisha suna ta faman dariya suna kallon wata katuwar waya. Hunayf ya ce, "Bro, mun yi game man. Me yi game mana, mun daɗe ba mu yi ba." Aisha ta ce, "Zan yi nima." Zainura ta watsa mata rara tare da ɗauke kai can ƙasa ta ce, "Uwar iya yi ba iya girki ba." Aisha ta ji Salma ma har da dariya. Irfan suka fara game sosai, Zainura tana kallon abin mamaki kuma tana ganewa. Kafin ka ce me ta gane yadda ake game ɗin, to akwai basira. Aisha bata wani iya ba, cinye ta suke ta yi, sai muryar Zainura kaji ta ce, "Zan iya nima, a bani mu yi da wani." Suka sheke mata da dariya. Irfan ya ce, "Ke ko Aisha bata iya ba saboda ke ba brain. Ke ko Aisha bata iya ba amma ke ba ƙwaƙwalwa ce da ke ba. Ya zaki?" Wani ya ce, "To ko handle ɗin za ta iya riƙewa ne?" Muryar Na'im suka ji ya ce, "Kai, ba na son haka. Wannan fa shirme ne. Idan za ku yi da ita ku yi da ita, idan ba za ku yi ba menene ne mata dariya?" Irfan ya yi sauƙin kai ya ce, "To me take so mu yi na ba ta kawai na ɗora mata ‘ya'ya, kuma baki isa kin daina ba sai an gama komai cinyewar da za a miki." Zainura tana dariya ta ce to. Hunayf ya bata handle ɗin da Irfan. Zainura uwar basira, sai ga Irfan ya kasa cinyewa sai wahala yake sha. Tana ta dariya bata ci ba, shi ma bai ci ba, suna ta yi. Wani bai dinga mamaki da sauran mutane. Da ƙyar Irfan ya ci ɗaya da babu ko ɗaya. Suna ta yi ta farke aka koma 1-1 suka tashi. Kuma a haka Irfan ya fi kowa iya game. Wani bai ce sai ya cinye ta suka fara yi. Da Zainura sai da ta yi musu 2-1. Aisha ta karɓa ta yi mata 5-3. Suna gamawa ta jefar da handle ɗin irin shegiyar nan tare da cewa, "Ku kiyaye haɗa kwanyata da taku, haka Allah ya yi ni. Dukkan ku yanzu zan iya yin kalolin muryarku, tafiyar ku da komai naku. Ni ba a ja da ni ko a ƙauye." Na'im ya zauna gefen Salma da ta yi shiru tana mamakin Zainura da basira, ko ita duk zamanta a gidan ba ta iya ko gwada game ɗin ba. Na'im ta ji ya kwanta mata a jiki tare da cewa, "Mu je bedroom ki taya ni hira, yanzu na ga alama gudu na kike yi." Salma ta ce, "Ni ba zan je ɗakin ka ba." Zainura ta ce, "Kiyar iska, wannan ƙarya kike, gaban mu kuke yar tsotsar juna, ba kya kunyar uban kowa, har kin fi mai kyau maita. Wani iskanci ne ba ku yi ba, sai yanzu za ki dinga ƙarya, to wallahi ba abin da mai kyau bai yi da ke ba, domin mu shaida ne." Irfan ya dinga dariya kamar me ya ce, "Yawa Zainura kike kowa, gwara ki dinga tona musu asiri wallahi." Hunayf ya kalli Zainura ya ce, "Ke mene tsotsa kuma tsotsar juna kuma?" Zainura ta ce, "Ka ji yaro ƙato da kai baka sani ba, duk iskancin da samari ke yi yanzu. Yo kai daga ganin ka Allah ai ka ɗan yi wa mata wani abu. Yanzu ko a ƙauyen mu so Bale, Ashiru, Habu, Audu mai kifi, ɗan Isiya mai rake sun san iskanci, bare kai mai jan kunne." Irfan yana dariya ya kalli Hunayf ya ce, "Kaga ka jawo wa kanka haka." Nan ya kyakyace da dariya, kuma gaskiya ta faɗa, menene baka yi ba don iskanci zaka tambaye ta. Zainura ta ce, "Wallahi da yaran gidan nan daga mai kyau sai kai Irfan kun fi kowa kirki, amma wannan mai fuska kamar tana mura ba ta da kirki, sai shi kuma Hunayf ya fiye iya yi. Sai ya ta wani surutu yanyanyan da shi, magana ma ba daɗi, maganarsa ma kawai." Nan suka kwashe mata da dariya. Na'im sai gani ya kai ba shi ba Salma a falon. Irfan ya ce, "Ina Salma da Bro?" Zainura ta tawa baki ta ce, Wannan fa ka daina zancen su, da kun ga abin da suke a ƙauye wallahi Allah ba za ku yi magana ba, ‘'yan iska ne na gaske. Irfan ya ce ke kin ga illarki baki waye ba, da na kai ki yawo tunda kina da hira da abin dariya. Zainura ta riƙe ƙugu ta ce koya min ka gani idan ban iya ba, yau ɗin nan zan rikide na koma 'yar birni. Hunayf ya ce Aisha ce za ta koya miki, Salma ba za ta koya miki ba, wannan mijin nata ba zai bar ta ta samu lokaci naki ba. Aisha ta ce kuma kuna dai ji momi ta ce ko zaginta ne ta rama har duka. Zainura ta ce kuma kin san ni tantiriyar 'yar duniya ce, wallahi kina min sai na miki ko momi bata ce ba. Ke Allah na tuba da ba su Zainab aka taho ai da tuni kina asibiti Alƙur'an, ki gode wa Allah ni aka kawo nan. Ke fa Aisha na fuskanci gani kike yi kin fi sarauniyar Ingila wayewa ko? Ke gani kike yi ba wacce ta kai ki haɗuwa ko? Aisha ta yi fari ta ce sosai ma. Zainura ta fara dariya ta ce da cewa ya sun kin ji na rantse tun a tafa da muka tsaya cin abinci na ga wacce ta dame ki ta shanye. Ke tun a mararrabar Jos ta sha na ga wacce ta fi ki, don haka ki daina ɓata lokacinki. Haka Salma nan ta mutsitsike ki a komai, tausayi kike bani Yasin. Ni kaina duk sanda na zama 'yar gayu sai na wuce ki. Irfan da Momi da ta shigo suka dinga yi wa Aisha dariya tana jin haushin Zainura. Da daddare ma da Zainura ta shiga za ta kwanta Aisha sai bargo ta jefo mata wai ta kwana a ƙasa tunda ba ta da mutunci. Zainura ta share ta ta shimfiɗa abinta ta kwanta ta shaƙi baccinta. Ɓangaren Na'im da Salma kuwa tunda ya janye ta bedroom ɗinsa kuka take yi wai ta tuna Afa da Ummitu sai ta tafi wajensu. Bayan da Na'im bai yi da ita ba ta ƙi yarda dan iskancin ma yake so ya yi ko kaɗan ne, amma Salma ta ƙi yarda sai wani kukan banza take yi kansu Ummitu da 'yan uwan babanta. Shi yasa ta kasa sakin jiki a gidan tunda suka zo. Da kyar ta yi bacci ya rungume ta shi ma ya baccin. Washe gari Zainura ta riga kowa tashi ta yi brush ta yi wanka ta shirya ta yi sallah ta fito falo da sanyin safiya ko haske gari bai gama yi ba ta zauna tare da sa wata cikin 'yan aiki ta kunna mata TV. Tana yin aiki suna ta gyare-gyare wasu suna kicin aka shirya girki. Ta shige ciki ta karɓi mufa aka yi aiki da ita aka gama. Ta shige kicin aka ƙarasa girki da ita tana kallon abincin 'yan gayu. Irfan ya shigo daga gym ya shiga kicin ɗauko fresh milk da ruwa ya hango Zainura an tsage ɗauri. Ture ka gatsiya tana yanka albasa a cikin kwai. Shi tana burge shi yadda take wayayya ba ta duhun kai kamar na sauran 'yan ƙauye, ba ta tsoron kowa harkar ta take yi kamar 'yar gidan. Muryarsa ta ji ya ce ke da safe har kin fito. Zainura ta washe baki tare da rufe idon ta wai kunya ta gan shi da ɗan wando short da 'yan riga. Ta ce la kai ko kunya ma baka ji kuke yawo tumbur. Billahi lazi rahmanu ni ba billahi lazi huwa rahmanu ba zan kalle ka ba. Haka idan ta rufe ta ce ina kwana, ya ce lafiya lau yana dariya. Su kansu yan aikin dariya suke wa Zainura wai bata waye ba. Ta ce mu dai ka fita sai ka ce gambo ɗan Fulani a ƙauyenmu. Haka yake yawo aikuwa ɗan iska ake ce mishi Yasin. Taba baki Irfan ya yi tare da ɗaukan abin da ya zo ɗauka. Ya waje yana ganin ƙauyancin Zainura ya yi yawa. Na'im da Salma sun tashi Na'im yana zuba murmushi ya ce, wai dan Allah ba za ki faɗa min ba ko min yi wannan abin. Salma tana dariya ta ce ni fa ban gane ba, ba zan iya ganewa ba. Tana kwance ya hau samanta tare da riƙe hannayen Salma. Sai ya duba wallahi ya gani. Salma tana dariya suna kokawa suna dariya. Ina wayarka ta kaure ta ɗauko faifan CD ta ka sa mana mu gani mana cewar Salma. Ki bari sai sati mai zuwa sai mu sa a falo gaba ɗaya kowa ya kalla me aka yi a bikin Salma ta ce Allah ya kai mu. Na'im yana wa Salma magana amma ko ɗaya da ƙyar take amsa mishi saboda kunyarsa da take ji. Shi mamaki yake kamar ba Salman da ya sani ta Rahil ba. Wanka ma ta yi a fat ɗinsu guduwa ta yi bedroom nata wai kar momi ta ganta ta kwana a wajen Na'im. Bayan ya haɗe cikin suit fara ƙal kamar a jikinsa aka ɗinka. Wando fensil ya sha kyau gaba ɗaya.
Turawan da ke embassy ne za su zo yi masa murnar bayyana. Haka doctors na asibiti nasa da managers na kamfani nasu duk sun zo an yi musu masauki a falon Momi. Sun yi mata murna. Momi ce ta fito ta yi shiga ta alfarma, aka sai Irfan ma gaba ɗaya an gaisa sun musu murna. Na'im room ɗin Salma ya shiga, ya tadda ta haɗe cikin wani arnan material nata. Tana fesa turare, ta madubi suka haɗa ido. Kafin ta yi wani tunani ta ji ya rungumo ta. Tare da jiyo da ita suna facing juna, nan ta kasa da kanta. Hannu ya sa ya dago haɓarta yana kallonta da mayin idonsa cikin salo, ya daura lips ɗinsa saman nata. Tuni ta lumshe ido tare da ziga hannayenta, ta kankame shi suka fara abin da suka saba. Sai da suka gaji ya sake ta suna mai da numfashi tare da sakarwa juna murmushi. Kunya ta sa ta yi ƙasa da kanta tana murza yatsunta tana murmushi. Mayin nata kuwa tuni idonsa ya yi jajir, da ƙyar yake daurewa. Hannunsa ya riƙe tare da furta, "Mu tafi, mu ake jira." Da sauri suke. Suna fita ta ga mutane da yawa baƙaƙe da farare suna gaisa cikin harshen Turanci suka musu murna. Naim ya gabatar musu da Salma matar shi ce, sun yi mamakin kyanta suna taya shi murna. Sannan suka tafi wajen aikinsu, shi ma ya ce idan ya huta zai dawo. Breakfast na an shirya shi. Zainura tana can ta yi wanka ta gama komai, Aisha tana faman kwalliya. Zainura ta ce dole sai da ba ta aron kaya, in ba haka ba wallahi ta kala mata sharri wajen Momi. Aisha ta ce kayana za ki sa na baki na karɓa na sa, ni kuma na kana da sa sai dai na bar miki du. Zainura ta ce ai na ji ba na din. Na Aisha ta ce mayya, tare da buɗe akwatinta ta zaɓo duk wanda suka mata kaɗan, wasu sun dame ta ɗaf, ta zubo su wajen kala 10 ta watsa Zainura. Zainura ta kwashe ta zaɓi wata atamfa riga da suke ta cika so ta ɗinkin 'yan gayu. Ya yi kyau kamar ba ita ba. Ta ce to alhamdulillah, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Aisha ta tana jin ta saya barci Zainura take mata har ta bar ɗakin ta fito falo. Kowa ya hallara ana cin abinci. Malam yana can da Umma an kai musu nasu saboda su sake sosai. Momi shan tana can wajen su Zainura. Zainura tana zuwa ta ga plate ɗin Salma da Na'im daban, ta ce kai ku haɗe shi waje ɗaya, a ƙauye tare kuke ci a plate ɗaya, har ruwa kofi ɗaya kuke ɗaukowa ko kuma haka. Na'im ya zaro ido ya ce koko? Ta ce eh kamu wai da dan ya gane sosai ta ce kamu mana. Kofi ɗaya ake zuba muku. Sai Irfan suka dinga dariya. Hunaib ya ce ake aka ce koko ne a cikinka. Salma ta ce da Allah Zainura da gaske kike? Zainura ta ce bari ku tuna memory ɗinku za ku faɗa. Irfan ta kalla ya sha wanka kamar mai shirin zuwa party. Kusa da shi ta zauna tare da kallonsa ta ce ya san kamar ku ɗaya da mai kyau. Kawai Hunaif ya ce ni fa baby. Zainura tana dariya ta ce Alƙur'an kai kam hancinka kamar biro na da nake rubutu, bakinka kamar 'yar facika, komai naka siriri, jikinka kamar raken ɗan isiya a ƙauyenmu. Hunaif dariya ta kama shi wai sugarcane yarinya take nufi, wallahi sai na yi maganinta. Irfan yana taunar cingam ɗinsa, Zainura ta dinga roƙonsa sai ya san mata ta yi musu ƙaƙas. Ya ce sai dai na bakina, Allah ya kiyashe ni, sai ka ce mai kyau da Salma su ne 'yan jami'ar Kiss. 'Yan jami'ar Kus, wai tana nufin Kiss. Ya ce me? Hunaif ya ce kin yi kyau yau Zainura, ashe dai kina da kyau kima. Zainura ta haɗe kafa tana yarfe hannu yadda Aisha ke yi tare da makale murya ta koma ta 'yan gayu ta ce sabo ma kake malam, na fi Shakira mawaƙiya. Naim ya ce wai ni kan ba kya gajiya da surutu. Zainura ta ce Salman ka ta fi ni surutu sanda kuna ƙauye. Wallahi zancen ka take yi yanzu kalle ta sai ta yi shiru dan tsabar kuturin munafunci. Billahi lazi kai da kake wani ɗaga mata kafa. Wai ita kini bibi gidan surka. In ka ga rashin kunyar da take tafkawa a kanka sai ka yi salati. Ita fa ta zama namiji kai ne macen a ƙauye har rawa take maka. Allah ya tsine wa mai ƙarya, wallahi saboda rashin kunyarta malam ya muku aure. Idan ƙarya nake na nutse a nan wajen. Ko bari malam ya fito ka jima gaskiyar lamari. Saboda tsabar rashin kunyarta ne ka wuce gona da iri. Yasa malam ya gaji ya ɗaura muku aure. Na'im daɗi ya kama shi ya ce, na tambaye ta mun yi iskanci ta ce bata sani ba.
Zainura ta saki salati ta ce, "To alƙur'an iskancin da kuka yi ya ci a ce, an faɗa a taskar labarai, billahi lazi a gabanmu ma kun sha yi kafin aure, amma da kuka yi aure shine kuka koma yin sunna. Sunna ake cewa masu aure, amma iskanci ko a birni babu kamar ku." Salma ta rufe ido kunya ta kama ta tace, "Zainura, ban da shari." Zainura ta miƙe tsaye ta ce, "Bar malam ya fito ya bani aron wayarsa. Na kira Rahina da Zainab da su Barira, ku ji yanda abin yake, amma fa kar ku bari su momi su ji." Hunayf ya ce, "Ai iya mu kawai za mu ji." Irfan ya ce, "Ga ta wayar ki kira." Aiko Zainura ta haddace namba da dama, nan ta kira wayar Rahina tare da cewa samun ita a handsfree kowa ya ji. Na'im sai murna yake yi, dama a ce ya tuno irin daɗin da ya ji, wayo da ya huta. Bugu ɗaya ƙaraf Rahina ta ɗaga da sallama. Zainura ta tsaya tsakiya ta ce, "Rahina, ba gaishe ki na bugo na yi ba, domin ni yanzu Allah ya yi min baiwa da wayar ɗan bature nake kiranki. Yanzu haka ina cikin daula." Rahina ta shige da dariya ta ce, "Zainura shegiya, ya kike?" Ta ce, "Allah ki adana gaisuwarki, sai na dawo kawai na yi mai irinta. Tambaya zan miki tsakani da Allah, ranar da muke kamun Salma ƙarfe nawa ta kai wajen saurayinta kafin ta zo?" Rahina ta ce, "Ai ta kai wajen 12 na dare, suna ɗaki tare, wai yana ba ta abinci a baki tare da sauran runguma ta 'yan birni." Suna yin suka fara dariya har da Salma. Zainura ta ce, "A saurara, alhamdulillah, da ta kira shi a waya me ya ce mata idan an kai masa ita?" Rahina tana dariya ta ce, "Ita da Abubakar ta ce ya ce idan an kai ta wacce kwanciya za ta mashi. Ta ce wacce yake so, ya ce to kar ta lankwashe masa kowane joni." Zainura ta ce, "Alhamdulillah." Da suna yin wayar ta ce ya sa ta bacci me suka dinga yi? Rahina ta ce, "Wallahi ke suka dinga yi iri-iri. Darasi har na ɗauka ma sai da muka ɗauka." Nan Zainura ta kashe wayar. Na'im har da tafawa kansa tare da kallon Salma da take ta dariya tana rufe fuska da gyalanta. Ya ce, "Ashe soyayya muka sha haka." Zainura ta ce, "Ta fi soyayya ma a nan." Ta kira Zainab. Zainab cikin muryarta mai ƙarfi ta ce, "Hello, ya na ji kamar Zainura wai? Ke dan uwarki ki yi magana mana." Zainura, kin san wayar nan kashe kanta take yi ba. Sadisu ya ki canja min wata masiyaci. Zainura ta ce, "Zainab, a gaida kowa da kowa, ni kam ina cikin jin daɗin duniya. Tambaya ce nake so na yi, za ki iya faɗan komai ba kunya." Zainab ta ce, "Ke ma kin san mu ina ruwanmu, zage gaskiya muke yi ko a mutu ko a yi rai." Hunayf jin muryar Maryam ta shegun ƙauye ya dinga dariya ma. Zainura ta ce, "Kin taɓa ganin Salma ta yi wa mai kyau rawa?" Da ƙarfi Zainab ta dafa ƙirji ta ce, "Kut, wannan 'yan iskan da ba ruwa a idonsu wanda murguɗe-murguɗe ne, wani murguɗe-murguɗe ne ba ta yi mai. Ana rantse da Allah Salma ta kusa kashe baturen nan da salanta." Na'im ya ce, "Wow, ha ha ha," yana dariya. Sai Irfan ma haka. Zainab ta ce, "Zainura, dan Allah ya ranar ɗaurin auren nan muna kallon bayan Allah kirikiri suka makure juna a lungu. Sanda muna zuwa gidanta. Dan Allah wani kalar ihu ne ba ma jin sa a ɗakin su. Bare runguma da kiss. Ai kamar tuwo haka suka ɗauke shi. Tun ranar da muka kai dare a gidansu, mutumin nan kirikiri ya dinga hararan mu, mun riƙe masa Salma. Da ya gaji ma zuwa ya yi sure ta kamar ya ɗauki buhun omo ya wani cilli da ita sama ya ciki da ita." Zainura ta ce, "To a nan sai wani munafunci take, ta saba wa bawan Allah da soyayya, amma za ta fake da memorin ta ya goge, shi yasa ake yake so gashi gwara tsohon kamar tsohon goro ma gwara tsohon goro da shi yana da matar amma kamar ba shi da ita. Gaskiya dai yar iska ce yanzu." Zainab ta saki salati tare da cewa, "Ki bari dan wanzu ku ji yar bantan uba." Ta ce ga Barira a kusa, haɗa su da Salman, ta ladabtar da ita da kalamai. Na aka ba wa Salma waya, Zainab ma ta ba wa Barira. Barira ta ce, "Salma." Salma tana murmushi da kyar ta ce, "Na'am." Ba ta iya sanin su waye wasu Barira ba. Barira ta ce, "Ke dan ubanki, mu ba ruwanmu da memory ya goge, gwara ki saki jiki. Aure ba wayar salula ba ne, za ki ce baya ɗaukan waƙoƙi ba, me yasa kike haka? Har zuwa muke kallon soyayyar ku wallahi."
Wata za ta ƙwace miki mijinki kina biyo memory ya goge. Ai an ce tun farko kuna son juna kuma kun tuna baya, me yasa ba za ki dawo da son baya da kika tuna ba? Ku ci gaba da zuba soyayyarku. Wallahi zai nemo wata dama, zai nemo wata ki gani, tunda yana da kuɗi ga kyau. ‘Yan matan birni ne za su yi rububinsa, ya ɗauko ɗaya daga ciki ko biyu ma, kina haukar banza a nan. Wannan mijin naki to mu dai mun san son iskanci ne da shi. Wallahi idan baki nutsu ba wata za ta cinye shi. Haka Barira ta dinga masifa kamar Salma ‘yarta ce. Wai ta girme su da wata 4 shine komai su Zainura sai su ce ita ce babba, ita za ta yi faɗan manya. Shi yasa duk wani abu da ya taso da faɗa ita suke bawa, ita kuma ta hau ta kanannaɗe. Salma da ta gama ci ta ce to na gode zan gyara. Suka yi sallama sai Salma ta fara hawaye, wai ta tuno Na'im da yana kula mata da yana kula mata da yawa suna romansin, yanzu ma Barira ta tuna mata lallai kawo su lallai kuwa ta shiga uku ita. Zainura ta kyalkyale da dariya ta ce mai kyau, ni zan dinga raka kazance. Salma ta tunzura ta rari Zainura. Zainura ta ce ɗauko album da wayar da CD a sa kowa ya gani. Wallahi Na'im sai jibi ba shi da lokaci yanzu, don haka sai jibi za a sa. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bi salam, kwana lafiya.